Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi kira kan haɗin kan 'yan Najeriya. Hanya mafi dacewa domin samun sauƙi daga wahalar rayuwa ita ce komawa ga Allah, a cewar sarkin musulmi. Har ila yau za ku ji cewa 'yan sanda sun kama wani fasto da wasu mutane biyu bisa zargin safarar ƙananan yara. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Sarki Charles ya yi godiya ga masu yi masa fatan waraka daga cutar kansa. A fagen labarin wasanni kuwa, wato kuɗin jirgi daga Najeriya zuwa ƙasar Cote d'Ivoire ya kai naira miliyan 2. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi kira ga shugabannin addini da su zamto muryoyin yaɗa haɗin kan 'yan Najeriya. Shettima ya yi wannan kira ne a ranar Asabar a yayin gudanar da Maulidin Sheikh Ibrahim Inyas karo na 38, wanda aka gudanar a filin wasa na wato Moshood Abiola da ke birnin tarayyar Najeriya. Dubbannin al'umma ne mabiya ɗarikar Tijjaniya daga sassan Najeriya, haɗa da ma wasu ƙasashen duniya, suka halarci taron maulidin domin tunawa da fitaccen jagoran Sheikh Ibrahim Inyas. Mataimakin shugaban Najeriya ya ce shugabannin addini da mabiyansu ya kamata su zamto masu yin uzuri ga sauran mutane, haɗa da fahimtar mabambantan juna. An gudanar da taron ne a jiya Asabar 10 ga watan Fabrairun shekarar 2024, wanda ake gudanarwa a duk shekara, inda bana babban birnin tarayyar Najeriya ya karɓi bakuncin taron karo na 38. Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya tunatar da 'yan Najeriya cewa hanya mafi dacewa domin samun sauƙi daga wahalhalun da ake fama da su a ƙasar ita ce komawa ga Allah da addu'a. Sarkin Musulmi ya jaddada muhimmancin shugabanni su yi adalci, sannan ya bayyana cewa wahalhalun da ake fama da su a ƙasar a halin yanzu sun samo asali ne daga kaucewar da mutane suka yi daga tafarkin Allah. Domin haka dole a koma ga Allah domin shi ke da mafita. Ya ci gaba da cewa kowa ya san halin da Najeriya ke ciki a halin yanzu, amma mafita ita ce mu koma mu nema daga gurin Allah, amma kuma mu kasance mun roƙa da gaskiya ba don riya ba, saboda Allah ya ce dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Sarkin ya ci gaba da cewa wahalhalun da ake fama da su a ƙasar a yanzu sun samo asali ne daga kaucewar da mutane suka yi daga tafarkin Ubangiji. Sarkin Musulmin ya yi wannan kira ne a Abuja ranar Juma'a a wajen taron buɗe masallacin Juma'a wanda shalkwatan Jama'atu ta Jama'atar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wato Jibwis ta gina. Wakilin Sarkin Musulmi a wato bikin kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayya Alhaji Yayala Ahmed ya taya shugaban Jibwis murnar samun nasarar kammala aikin masallacin da wato wanda ya yi alkawarin ci gaba da bayar da gudunmawa domin ganin an kammala cibiyar ta addinin musulunci da ke gurin. Sarkin Musulmin ya jaddada muhimmancin shugabanni su yi adalci da kuma yin biyayya gare su, sannan ya buƙaci al'ummar musulmi da su haɗa kai a matsayin 'yan uwan juna. Hukumar kula da birnin Abuja ta baiwa ɗaruruwan mutanen da ke zama a ƙarƙashin gadojin da ke birnin mako guda su tashi ko kuma su fuskanci fushin hukumar. Mai taimakawa ministan birnin na Abuja kan muhalli da wato kawar da shara, Fred, ya ce sun ɗauki matakin ne sakamakon koken da mazauna birnin ke yi kan ƙwace da fashin da ake yi wa al'umma. Fred ya ce gadojin da ake fuskantar wannan matsalar da aka umarci waɗanda ke zaune a ƙasan su wato sun haɗa da gadojin unguwar Garki, Wuse 2, Maitama da Wuse. A Najeriya, manyan mutane na ci gaba da nuna alhinin su kan rasuwan shugaban bankin Access na Najeriya, Herbert Wigwe, Wanda ya rasu a Amurka sakamakon hatsarin jirgi mai saukar angulu da yake ciki tare da iyalansa. Mr. Wigwe tare da matarsa da kuma ɗansa sun rasu, wato sun rasa rayukansu ne a cikin hatsarin jirgin sama mai saukar angulu a ranar Juma'ar da ta gabata a Amurka. Jagoran adawar ƙasar Atiku Abubakar ya aike da saƙon ta'aziyarsa ga wato rasuwar mutumin da ya bayyana da fasihin mutum mai halin kirki da dattako. Cikin saƙon ta'aziyyar da ya wallafa a shafinsa na X, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce ya kaɗu matuƙa da labarin rasuwar Mr. Wigwe, wanda koyaushe burinsa shine tunanin kawo ci gaba. Ita ma shugabar ƙungiyar kasuwanci ta duniya Ngozi Okonjo-Iweala ta bayyana mutuwar Mr. Wigwe mai shekara 57 da matarsa da ɗansa a matsayin babban rashi ga 'yan Najeriya baki ɗaya. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani a nasa ɓangaren ya bayyana marigayin da cewa ɗaya ne daga cikin mutanen da ke da fikira, wato fikiran ɓillo da sababbin abubuwa. Tuni dai masu bincike a California suka fara bincike kan abin da ya janyo hatsarin jirgin. Haka kuma wasu mutane uku da ke cikin jirgin su ma sun mutu yayin da jirgin ya faɗo a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa garin Boulder daga Palm Springs a jihar Nevada. Rahotannin na cewa an samu yanayi mara kyau tare da ruwan sama da zubar dutsen kankara a yankin ne. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ɗauki nauyin nuna wasan ƙarshe na kofin Afirka na AFCON da Najeriya za ta fafata a ƙasar Ivory Coast mai masaukin baƙin gasar a yau Lahadi da maraice. Cikin wata sanarwar da mataimakin na musamman ga gwamnan jihar kan kafofin yada labarai na zamani Abdullahi Yunus Abdullahi wallafa a shafinsa na X, ya ce za a nuna wasanni a waɗansu wasu manyan makarantun jihar. Wuraren da za a nuna wasan kyauta sun hada da wuraren nuna wasanni na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, da Jami'ar Jihar Kaduna, da Kwalejin Fasaha ta Kasu, da Kwalejin Ilimi na Gidan Waya, da Kwalejin Gwamnatin Tarayya ta Zaria. Tuni dai shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci mataimakinsa Kashim Shettima ya jagoranci tawagar shugaban ƙasa zuwa wasan ƙarshen. Najeriya na fatan lashe kofin na Afirka, wato na huɗu a tarihi, idan ya yi nasara akan Ivory Coast. 'Yan sanda a Abuja sun kama wani fasto da wasu mutane biyu bisa zargin safarar ƙananan yara daga jihar Nasarawa zuwa jihar Ogun da ke kudu maso yammacin Najeriya. Da yake gabatar da wanda ake zargin, kwamishinan 'yan sandan Abuja Bernard Igwe ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a ranar Juma'a bayan da farko 'yan sandan suka kama wani direba wata motar haya ɗauke da yaran guda 12, maza huɗu da mata takwas. Kwamishinan 'yan sandan ya ce an kwaso yaran masu shekara 5 zuwa 16 ne daga Akwanga a jihar Nasarawa zuwa wani wurin da aka gano daga baya cewar jihar Ogun ne. A cewar sa, binciken farkon da aka gudanar ya nuna cewa dukkan yaran sun fito ne daga karamar hukumar Akwanga, kuma wani Fasto Simon Kado da Jesse Simon Kado da yanzu haka suna hannun 'yan sanda ne ke safarar su. Kuma yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike, rundunar tana ƙoƙarin ganin ta miƙa wa rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa yaran domin haɗa su da iyalansu, in ji su. CP Bernard Igwe ya jaddada aniyar rundunar wajen tabbatar da tsaron al'umma, sannan ya yi kira ga mazauna yankin da su kai rahoton duk wani abin da ba su aminta da shi ba. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Sarki Charles ya aike da saƙon godiya ga al'ummar duniya da suka nuna alhinin kamuwa da cutar kansar da ya yi a saƙonsa na farko tun bayan kamuwa da cutar. Sarkin mai shekara 75 ya ce kamar dai yadda sauran mutanen da suka kamu da cutar kansa suka sani, irin wannan alhinin da fatan alheri daga jama'ar gari su ne kan gaba wajen samar da nutsuwa a zuciyar wanda ya kamu da cutar. A ranar Litinin fadar Buckingham ta sanar da cewa sarkin ya kamu da kansa. Ana yi wa sarkin maganin cutar kansan da baya wato ba a fayyace irin ta ba a Sandringham. An gano yana ɗauke da cutar kansar ne a lokacin da ake masa maganin lalurar mafitsara a cikin watan Janairu. Ba a dai bayyana irin kansar da yake fama da ita ba, amma fadarsa ta tabbatar cewa ba kansar mafitsara ba ce. A cikin saƙon godiyar da ya fitar, sarkin ya ce, "Na yi farin ciki matuƙa don sanin cewa bayanan Wato an bayyana wa duniya halin da nake ciki ya taimaka wajen ƙara wayar da kan jama'a da kuma tallafawa ayyukan da ƙungiyoyi ke yi wajen taimakawa masu kansa da ma iyalansu a Birtaniya da duniya baki ɗaya. A yanzu sarkin zai wato jingine ayyukansa, kuma ana sa ran sauran manyan 'yan gidan sarautar za su gudanar da wasu daga cikin ayyukan yayin da yake karɓar magani. Ya isa gidansa da ke wato Norfolk a ranar Laraba bayan ya bar birnin London tare da matarsa. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, kuɗin jirgi daga Najeriya zuwa ƙasar Cote d'Ivoire ya kai naira miliyan 2 saboda wasan ƙarshen da tawagar Super Eagles za ta fafata da ƙasar a gasar cin kofin Afirka. A yau Lahadi ne Super Eagles za ta fafata da Cote d'Ivoire mai masaukin baki, wanda daga Lagos ba ta fi tafiyar sa'a 1 da minti 30 a jirgin sama ba. Sai dai tashin goron zaɓen ya kawo cikas ga 'yan Najeriya da dama da suka yi shirin zuwa ƙasar domin kallon wasan a birnin Abidjan. Kamfanin jiragen saman Najeriya irin Air Peace da Air Sky da kuma Air Cote d'Ivoire kaɗan ne daga ciki masu zirga-zirga zuwa Abidjan. Sai dai gabanin wasan na ƙarshe dai an yi ta cece-kuce kan tashin kuɗin jirgin zuwa Abidjan, inda bincike nuna tikitin zuwa daga Lagos kaɗai ya kai naira 890,000 zuwa naira miliyan 1.2 na zuwa da dawowa, kuma ya haura naira miliyan 2, ya danganta da kamfanin jirgin sama. Shafin Eskan ya nuna cewa farashin tikiti zuwa kaɗai ranar Lahadi da za a buga wasan ƙarshe ya kai naira miliyan 1,229,811. Air Cote d'Ivoire kuwa farashin jirgin ya kai wato dala 913, wanda ya haura miliyan 1.3 a kan naira 1,040 da wato da 450 zuwa dala ɗaya. Wata farfesa a fannin shari'a, Joy Ezelu wato Sen, ta koka kan farashin tikitin jirgin zuwa Abidjan, inda ta so zuwa kallon wasan AFCON kai tsaye, amma ta kaɗi da jin farashin tikitin da ya haura miliyan 2.1. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labarin namu yau, amma kada ku manta, kafin mai sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shirye mu ta kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, dukkan su @UnityTV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ne Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto na a huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.